Bismillahir Rahmanir Rahim. Kashi na huɗu. Laila kuwa da sauri ta cire hannunta daga kan nasa, ƙirjinta na bugawa da sauri. Ɗan buɗe rikitaccen idanunsa yi karan farko tun zamansa a wajen da ya ɗago idanunsa masu ɗaukar hankali ya kalle ta. Da sauri ta rinsa idanunta ta da soma motsa labban bakinta. Kalmar haƙuri take ƙoƙarin haɗawa amma ta kasa. Yanayi take yi da labbanta ne ya sa shi sake zuba mata narkarkun idanunsa. A hankali ya kai hannunsa daidai saitin fuskarta. Kallon ƙwayar shinkafar da ke manne a gefen bakin ta yi. Hakan ya yi kamar zai cire mata, sai kuma ya fasa ta da saurin ɗauke kansa daga gare ta. Lokaci ɗaya ya haɗe fuska kamar bai taɓa dariya ba a rayuwarsa. Tuno wani abu da ya ne ya sa shi rintsa idanunsa tare ɗan ciza jajayen labbansa. A hankali ya soma girgiza kansa. Haka yake jin zuciyarsa ba daɗi. Wani irin abu yake ji yana masa yawo a cikin jikinsa. Laila kuwa har yanzu bata buɗe idanunta ba. Bugun zuciyarta nake ƙara tsananta, yadda ƙirjinta ke harbawa da sauri da sauri. A hankali ta ɗan buɗe idanunta, cikinsu cike yake da ruwan hawaye. Boyayyar ajiyar zuciya ta sauke ta da ƙoƙarin shanye ruwan hawayen nata, don ba ta jin za ta iya barin su su kai ga sauka akan fuskarta. Ɗan satan kallon su ta yi ganin cewa dukkaninsu hankalinsu ba a wajenta yake ba, yasa ta ɗan matsar da kujerar ta gefe, wanda hakan ya sa ta ɗan yi nesa da shi. Cokalin da ke hannunta ta sa tare da ɗiban abincin ta kai bakinta. A hankali take tauna abincin, don haka nan take jin duk ba ta jin yunwa. Gefe guda kuwa zuciyarta nake saka mata abubuwa da yawa. A zahirance kuwa so take ta ɗan saci kallon gefen da yake, amma kuma kwata-kwata tsoro da fargabar da take ji sun hana ta. Ajiye spoon ɗin da ke hannun sa yayi tare miƙewa tsaye. Bai ce da kowannen su ƙala ba, ya juya kai tsaye ya nufi bedroom ɗinsa. Da kallo Abu ya bi shi tare girgiza kansa. Ya sani dama har abada Malik ba zai taɓa canzawa ba. Tintin ya riga da ya bari miskilancinsa ya yi zurfi. Sun zame masa ɗabi'a, gashi yanayin aikinsa ya ƙara sanja masa dukkan wasu halayyarsa. Ba zai taɓa faɗin damuwarsa ba, komai girmanta. Haka zalika ko da yaushe fuskarsa babu wadataccen murmushi. Sannan ba komai ke sa shi dariya ba, ko da kuwa ya kai abin dariyar. Sai dai kawai ya yi murmushi. Ajiyar zuciya Abu ya sauke ta da ci gaba da cin abincinsa, don bai san yaushe ne Malik ɗin zai canza ba. Tashin da ya yi ne ya sa Laila sakin ɓoyayyar ajiyar zuciya. Tabbas yana da kwarjini mai tarin yawa wanda shi ke sawa duk take jin kanta wani iri. Ba ta nuna ƙwarin gwiwa a gabansa. Ɗan lamshe idanu ta tare haɗiye abincin da ke maƙale a maƙoshinta. Tashinsa shi yasa ta ɗan saki jikinta. Da kaɗan-kaɗan ta dinga tsakuran abincin tana kaiwa bakinta. Abu wanda ya kammala cin abincinsa ne ya ɗaura idanunsa a kan wayar Malik, wadda take ajiye a saman tebul ɗin. Sauke idanunsa akan wayar kuwa ya yi daidai da soma kiran wayar da aka yi. Kallon Laila da ke goge bakin da tishu Abu ya yi, cikin kulawa ya ce, "Laila, ɗauki wayarsa ki bi shi da shi." Jin maganar da Abu ya faɗa mata ne ya sa lokaci guda ta fara tari, ba tare da ta shiryawa hakan ba. Da sauri ta ɗauki ruwa ta sha, ta da soma mutsutsuka idanunta. Kallon da Abu ya mata ne ya sa a sanye ta ɗauki wayar tasa da ke ta faman ringin. Miƙewa tsaye ta yi ta da barin dining area ɗin. Ko ta ƙarasa cikin falon kai tsaye ta doshi ƙofar da za ta sada ta da shashinsa. Hakanan take jin ƙirjinta na bugawa da ƙarfi. Gaba ɗaya jikinta rawa yake yi. A hankali ta ɗaura hannunta a kan mabuɗin ƙofar tare da murɗawa ta tura ƙofar ciki. A sanye ta ɗan kutsa kanta cikin falon. Takun farko ta jefa ƙafarta akan wani lallausan kafet mai taushin gaske. Ga kuma wani irin daddaɗan sanyi mai tafiya da ƙamshi da ke kan fuskarta. Ɗan limshe idanu ta yi tare da mai da ƙofar ta rufe. Idanunta ta baza wajen ƙarewa falon nasa kallo. Komai na cikin falon a tsare yake. Da dukkan alama mamallakin falon baya son yawan tarkace ne. Domin daga yanayin tsarin falon nasa za ka fahimci haka. Inda aka zuba wasu haɗaɗɗun kushin masu kyawun gaske a tsakiyar falon. Sai kuma royal blue da kuma milk color na labule da aka saka a jikin kowace ƙofa da window da ke cikin falon. Kasancewar kujerun falon na da kalar royal blue. Kasancewar kujerun falon na da kalar royal blue, shi yasa labulayen ma suka kasance royal blue and black. Gefe guda kuwa wani jibgegen TV plasma ne, wanda aka ɗora shi akan wani glass table mai kyawun gaske. Gefe da gefensa kuma wasu irin fararen flowers ne masu kyawu. Kallon haɗaɗɗen Turkish carpet ɗin da ke malala a tsakiyar falon ta, wanda shi ma royal blue da milk ne. Tsarin falon ya yi kyau sosai. A hankali ta shiga takawa har ta ƙaraso tsakiyar falon. Ganin ba kowa a falon ne ya sa ta ɗan ciji lips ɗinta. Idanunta ta sauƙi akan wata haɗaɗɗiyar ƙofa da ke jikin falon, wanda da dukkan alamu kuma ƙofar bedroom ne. Kallon wayar tasa da ke riƙe a hannunta tana ta faman ringing ta yi. Rasa yadda za ta yi ta yi, a hankali haka ta ƙarasa jikin ƙofar, zuciyarta cike da tsoro. Ɗan murɗa mabuɗin ƙofar ta yi, take kuwa ƙofar ta buɗe. Kasancewar dama ba a rufe take da kyau ba. Ganin ƙofar ta buɗe ne yasa ta ɗan zaro idanunta waje. San ba ta yi tunanin cewa ƙofar a buɗe take ba, shi yasa ta tura ta. A tsorace ba tare da ta ƙarasa cikin ɗakin ba. Da ya siririyar muryarta ta yi sallama. Sai dai shiru haka ta ji. Ba ko motsin mutum bare ta sa ran za a amsa mata. Sai ta kwaɗa wani sallamar ta yi, still dai babu amsa. Jin shiru ne yasa ta yi tunanin cewar ko baya cikin ɗakin ne. Ajiyar zuciya ta sauke tare ƙarasawa cikin ɗakin. A hankali ta ƙarasa shigowa cikin ɗakin. Wani irin daddaɗan ƙamshi ne ya daki hancinta, ya sa kuma ta limshe idanunta tana jan wani irin dogon numfashi. Tashin farko kenan da ta ji tana masifar son ƙamshin. Don ko tantama ba za ta yi ba. Wannan ƙamshin shine ƙamshin da ta ji yana fita a jikinsa. Ɗan buɗe idanunta ta yi a hankali inda ta sauke su a kansa. Zaune yake a gaban dressing mirror yayin da ya bawa ƙofar shigowar ɗakin baya. Sanye yake da white trouser yayin da ya cire rigar jikinsa ya ajiye ta a gefe. Yanayin da ya juya baya ne ya sa gaba ɗaya surar bayansa ta bayyana. Wasu ƙananan gashi ne kwance lif a kan white skin ɗinsa, yayin da fatar tasa ke ta wani irin shining. Yanayin yadda ya juya baya ne ya kuma dukar da kansa ƙasa, shi ya sanya ba a iya ganin me yake yi. Kuma shi ma ba lallai ya san an shigo masa ɗakin ba. Idanunta masu kyau ta zuba wa fatar bayan nasa ko ƙiftawa ba ta yi. Ba komai ya ɗau hankalinta ba, kuwa face wani irin zanen tattoo wanda aka yi shi kamar rubutu da ke manne a tsakiyar bayansa. A hankali ta ɗan lamshe idanunta, ta da buɗe su lokaci guda. Gaba ɗaya ta shagala da kallon zanen da ke kwance a bayan nasa. Hakanan ta ji shauƙin taɓa zanen na fusgarta. Cikin nutsuwa ta soma takawa zuwa inda yake, wanda har yanzu bai ɗago kansa ba, bai kuma yi wani ƙwaƙƙwaran motsi ba. Da alama dai bai san da shigowarta cikin ɗakin nasa ba. Taku huɗu kacal ya rage mata ta ƙarasa gare shi. Kiran wayarsa da aka kuma yi ya katse ta. Wani irin sabon tsoro ne ya lulluɓe ta don gaba ɗaya ta manta me ya kawo ta ɗakin nasa. Ɗagowa ta yi ta kalle shi, still har yanzu bai ɗago da kansa ba. Murza in yatsunta ta soma yi a hankali don ba ta san ta inda za ta fara masa magana ba. A karo na barkatai kenan da ya limshe kyawawan idanunsa masu ɗaukar hankali. A hankali ɗan juyo da kansa, ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba, ya miƙo mata hannunsa alamar ta bashi wayan. Kamar dama jira take, da sauri kuwa ta saka masa wayar a tafin hannunsa. Sai dai ta sha mamaki ƙwarai don ba ta yi tunanin ya san da zuwanta cikin ɗakin ba. Ɗan satan kallonsa ta yi, sai dai ba ta iya hango gaba ɗaya fuskarsa. Don ba wai ya juyo gare ta ba ne, amma tana iya ganin rabin fuskarsa da kuma gefen kumatunsa wanda kwantaccen sajensa da yake wajen ya kwanta lif gwanin ban sha'awa. Juyawa dai cikin sauri ta nufi hanyar fita daga cikin ɗakin. Wajen sauri kuwa har kafafunta na harɗewa. Tana fita daga cikin ɗakin ta saki wata katuwar ajiyar zuciya. Ɗan kallon cikin falon nasa ta yi sannan da sauri ta fice daga cikin falon. Ko da ta fita daga shashin nasa, ba ta samu kowa a nasu part ɗin ba, da haka kai tsaye ɗakinta ta wuce. Ɓangaren Malik kuwa yana amsa wayar. Picking call ɗin da aka yi masa yayi tare kara wayar akan kunnensa. Har wanda ke kan wayan ya gama bayanin da zai yi, bai ce masa ƙala ba. Yana gama jin bayanin da ake masa a cikin wayar ya kashe kiran tare cillar da wayar akan gado. A hankali ya ɗago da kansa tare da lumshe tsimammin idanunsa. Numfashi ya ɗan fesar sannan ya miƙe tsaye daga zaunen da yake. Tsararren agogon da ke ɗaure a hannunsa ya duba, ƙarfe 9:15 daidai na dare. Cikin takunsa na isa da kuma yanayin da ya saba ya ƙarasa jikin haɗaɗɗen gadonsa.
Hannunsa ya kai jikin bango inda ya kashe hasken wutar ɗakin. Bedside lamp kawai ya kunna wanda yake ba da blue and pink color na haske. Hayewa saman gadon yayi tare lumshe idanunsa. Gaba ɗaya jin kansa yake yi a gajiye. Laila kuwa sake sakin wata ajiyar zuciya ta yi a karo na barkatai. A hankali ta matse filon da ke hannunta ta lumshe idanunta. Yana da kyau. Ta faɗa a bayyane ba tare da ta sani ba. Naked skin ɗin bayansa da kuma kwantaccen sajen da ta gani a gefen fuskarsa su ne suke tewa idanunta gizo. Sannu a hankali wani baƙon tunani ke shiga yana ratsa cikin ƙwaƙwalwarta, wanda asanadinsa ne zuciyarta ta shiga bugawa da ƙarfi. Sauran sanya hannayenta duka biyu ta yi tare toshe kunnuwanta da kuma rintsa idanunta. A hankali ta shiga ambatan sunan Allah don sosai zuciyarta ke bugawa. Wani irin abu ne ke yi mata yawo a cikin kai da kuma zuciyarta. Take wani irin masifaffen kewar iyayenta ya rufe ta. Duk da kasancewarta bata gama sanin daɗinsu a gare ta ba. Bata san daɗinsu a gare ta ba a lokacin da ta rasa su, amma tabbas a yanzu tana da buƙatar su a cikin rayuwarta. Idanunta ta sake limshewa wanda suka ciko da ƙwalla. A hankali ta soma sakin shishshekar kuka. Tabbas har yanzu ita yarinya ce. Sannan kuma tana da buƙatar mai rarrashinta a lokacin da take kuka. A rayuwarta tana da buƙatar haka. Rayuwarta cike take da kewa, akwai abubuwa da yawa wanda hankali da tunaninta ba za su iya ɗauka ba. Hakika ba komai za ta iya jurewa ba a matsayinta na mace mai ƙananan shekaru. Gaba ɗaya rayuwarta fata ce da kuma gurbi wanda bata san yaushe ne za su cika ba. Cusa kanta ta yi a cikin fulo tana mai ci gaba da shishshika kukan. A haka har barci ɓarawo ya ɗauke ta. Asalin Laila Malik. Alhaji Usman Na'ib dattijo ne mai dattako da kuma kyawun hali. Sannan mutum ne da sunansa ke yawo a ciki da wajen Najeriya. Kasancewarsa babban ɗan kasuwa, kuma gwani a wajen iya kasuwanci. Duk da kasancewarsa ba asalin ɗan Najeriya ba, amma kuma ya yi ƙaurin suna a ƙasar da ma garuruwan da ke cikin ƙasar. Alhaji Usman Na'ib cikakken Balaraben Ifet ne, inda ya kasance nan ne ƙasarsa, kuma a nan kowa da kowa nasu suke. Sai dai mahaifiyarsa Ummu Kalthum wacce ta kasance ba cikakkiyar 'yar ƙasar Ifet ba, wanda ita haifaffiyar 'yar Najeriya ce. Hakan ne ya sa da Allah ya wa mahaifinsa rasuwa ta tattaro ta dawo Najeriya. Kasancewar shi kaɗai ne ɗan da ta haifa a duniya. Shi ya sanya ya kasa zama a nan Ifet ɗin, ya biyo mahaifiyarsa Najeriya, inda suka sauka a cikin garin Maiduguri, wanda kuma nan ne asalin garin mahaifiyar tasa. Kasancewar ta Shuwa Arab mace mai kyawun gaske, shi yasa aure ya kai ta har ƙasar Ifet. A nan Maidugurin suka ci gaba da rayuwarsu inda ya kammala karatunsa a nan cikin Najeriya. Ko da ya gama karatun nasa, a maimakon ya fara aikin gwamnati, sai ya fara kasuwanci siye da sayarwa. Wanda dama tun can haka shine sana'ar mahaifin nasa. Kuma ta sanadiyar hakan ne ya bar masa tarin arziki mai yawan gaske. Cikin hukuncin Allah kuwa sana'ar kasuwanci ta karɓe shi sosai. Lokaci ɗaya ya fara zama wani hamshakin mai arziki. Gashi yana da nasibi sosai. Dukkan abin da ya taɓa da yardar Allah sai ya yi albarka. Hakan ne ya sa mutanen da ya saba da su a Najeriya suka saka masa suna Gwani. A cewar su ba komai ba ne ya sa shi haɓaka har haka, illa gwanin cewa a harkar kasuwanci. Uwa uba kuma yadda sunansa ke ta yawo a cikin ƙasashe da dama. Sannu-sannu ya tara wata irin dukiya mai tarin yawa, wanda shi kansa bai san iya adadinta ba. Ganin ba shi da niyyar kawo zancen aure ne ya sa mahaifiyarsa wato Ummul Kulsum ta kawo masa zancen auren. Nuna cewar ba shi da wacce yake so ne ya sa da kanta ta zaɓa masa wata galleliyar mace wanda suke da dangi da ita. Ita ma Shuwa Arab ɗin ce. Cikin lokaci ƙanƙani aka yi bikin Alhaji Usman Na'ibi, Gwani da kuma matarsa Rauda. Alhamdulillah, ko da aka yi bikin Alhaji Usman Na'ib zaman lafiya suke yi sosai da matar tasa Rauda. Don ta kasance mace mai tsananin biyayya a gare shi, haka suke gudanar da rayuwarsu cikin jin daɗi da soyayya. Sai dai har zuwa yanzu Allah bai ba su haihuwa ba. A haka har suka shekara ɗaya, suna cika shekara ɗaya da watanni, Allah ya ba wa Rauda ciki.
Farin ciki da jin daɗi ba a magana a wajen family ɗin. Haka suka dinga tarairayar cikin har Allah ya sauƙi ta lafiya, inda ta haifo ɗanta namiji mai kama da babansa sak. Sun yi murna sosai, ranar suna yaro ya ci suna Muhammad Jahid. Haka rayuwa ta miƙa musu, inda Jahid na da shekara 2, Rauda ta sake haihuwa. Nan ta sake samun ɗa namiji, inda aka sa wa suna Abdulkarim. Shaƙuwa sosai a tsakanin iyaye da 'ya'yan nasu. Abdulkarim na da shekara 3 Rauda ta sake haihuwar ɗa namiji, wanda aka sa wa suna Muhammad Ra'ib. Tun daga kan Muhammad Ra'ib kuwa Rauda bata sake haihuwa ba. Haka 'ya'yan nasa suka taso cikin so da ƙauna, suna matuƙar ƙaunar junansu ga kuma haɗin kai. Haka rayuwa ta ci gaba musu cikin jin daɗi, sai ba su san wani abu wai shi talauci ko ƙuncin rayuwa ba, saboda yadda mahaifinsu ke tashan kuɗi. Lokacin da girma ya zo musu ne kowa aka tura shi karatu ƙasar da ya fi so, inda aka tura Muhammad Jahid karatu a ƙasar Amerika. Shi kuwa Abdulkarim a nan Najeriya ya ce yake son yin karatunsa, yayin da Mahmud Na'ib ya tafi ƙasar Egypt, inda yake zaune da 'yan uwan mahaifinsa kuma yana tafiyar da karatunsa yadda ya kamata. A kwana a tashi rayuwa na ta miƙawa, haka ma shekaru. A cikin kwanakin da suka shuɗe kuwa abubuwa da yawa sun faru. A ciki kuwa har da rasuwar Ummul Kulsum, ƙwarai sun yi jimamin mutuwarta sosai. Kasancewar Muhammad Jahid shi ne babba a cikin 'ya'yan Rauda, haka yasa shi ya fara kammala karatunsa, wanda zuwa yanzu kuma mahaifinsu ya girma, girma ya kama shi. Dole ya sakar wa ɗan nasa Muhammad Jahid ragama komai na kasuwancinsa. Ya kuwa yi sa'a Muhammad Jahid ɗin na da sha'awar kasuwancin. Alhamdulillahi kuwa don komai na tafiya wa Muhammad Jahid yadda ya kamata. Kasancewar ba mutum ne mai sha'awar zaman Najeriya ba. Hakan ya sa shi komawa ƙasar Dubai da kasuwancin nasa, domin yana da customers masu yawa a can. Ashe kuwa a can arzikin nasa yake. Domin da zuwansa Dubai babu jimawa ya tara wani irin maƙudan dukiya mai tarin yawa. Daga ɓangaren Abdulkarim kuwa shi ma ya gama karatunsa. Dama ɓangaren accounting ya karanta, yana gama karatunsa kuwa ya kama aikin banki. Muhammad Na'ib kuwa gaba ɗaya rayuwarsa a ƙasar Ifet yake yin ta, inda ya mai da hankalinsa akan karatunsa. A can Dubai kuwa dukiya ta zauna Muhammad Jahid sosai, sannan ya mai da ƙasar tamkar nan ne mahaifarsa, don har companies yake ta buɗewa a can. Kasancewarsa jinin Larabawa, hakan yasa ya ɓata a cikinsu, da dukkanin al'adarsa da ɗabi'arsu iri ɗaya ne. Haka ne kuma wata rana ya haɗu da wata mace, wanda lokaci ɗaya ta sace zuciyarsa, wacce take ita ma Balarabiya ce 'yar asalin ƙasar Oman. Ba komai ya ja hankalin Muhammad Jahid zuwa gare ta ba, ko face baiwar kyau da Allah ya mata. Tabbas Adabiya kyakkyawa ce sosai, don ko a cikin Larabawan kyawunta na daban ne. A haka dai ya isar da kansa a gare ta, da fara taso ƙin amincewa, amma da ya kai kansa wajen iyayenta, suka amince da shi. Take kuwa ya sanar da iyayensa. Sun yi murna sosai, sai dai Umma Rauda ba haka ta so ba. Ta so a ce 'yan Najeriya ya aura, amma babu yadda ta iya ganin yana son Abdiya, yasa ta bari ya aure ta. A nan cikin Dubai suka zauna shi da matar tasa, inda suke gudanar da tsaftatacciyar soyayyarsu. Gaba ɗaya duk wani son duniya, Muhammad Jahid ya ɗora shi ne akan Abdiya. Auren Jahid na da wata 8, Abdulkarim ya yi aure, inda ya auri wata cikakkiyar Bafulatanar Yola mai suna Aisha. Sosai kuwa Ummu Rauda ta ji daɗin hakan, don dama burinta ɗaya daga cikin ‘ya'yanta su auri ‘yan Najeriya. Rayuwa mai daɗi a haka suke gudanarwa. Muhammad Jahid da kuma Abdiya soyayya suke yi sosai. Tunda suka yi aure kuwa sau ɗaya tak Abdiya ta zo Najeriya. Yanzu shekarunsu 3 kenan da yin aure, amma Allah bai ba su haihuwa ba. A ɓangaren Abdulkarim ma haka ne har zuwa yanzu, matarsa Aisha ba ta da ciki. Cikin ikon Allah kuwa shekarun su Muhammad Jahid 4 da aure. Allah ya azurta ta da samun ciki. Sosai suka yi murna da farin ciki, haka Muhammad Jahid ya dinga kashewa Abdiya kuɗi masu tarin yawa don kulawa da cikin nasu. Cikin ikon Allah cikinta na da wata 10 cif cif ta haifo zankaɗaɗɗen yaron ta namiji kyakkyawan gaske, wanda zuwansa duniya ya zo musu da alkhairi masu tarin yawa. Yadda duk wanda ya zo kallon yaron sai ya fita yana faɗin masha Allah, saboda yadda Allah ya wa yaron baiwar kyau. Ranar suna yaro ya ci sunan Abdulmalik.
Tabbas kuwa an yi shagali sosai a wannan rana. Wani irin tsantsan so Muhammad Jahid da kuma Abdiya ke nunawa ɗansu Malik. Duk wata soyayyar duniya sun ɗaura shi ne a kansa. Sai dai yanayin tasowar Malik da kuma hali da ɗabi'unsa shi ne ya sauya musu tunani, domin tun yana shekara 4 suka fuskanci cewa yana da halin muskilanci sosai. Gashi babu ruwansa da kowa, ko irin wasan nan da yara ke yi shi baya yi. Lokacin da ya fara magana ne kuma ya soma kiran mahaifiyarsa da Umma Abdiya. Mahaifinsa kuwa yake kiransa da Abu Jahid. Haka zalika kama daga kan Abdulkarim da kuma Mahmud Na'ib Abu yake ce musu. A haka dai rayuwa ta miƙa. Malik na da shekara 8 Abu Muhammad Na'ib ya yi aure a nan ƙasar Egypt, inda ya auri Sofiya kyakkyawa mai tashin kyau da wayewa, wacce take da matsayin ‘'yar uwa a gare shi. Bayan an yi bikin nasu a nan ƙasar Ifek ɗin suka ci gaba da zama, don a nan yake aikinsa. Kasancewar ya jima da zama babban dokto a ƙasar Ifek ɗin. Ɓangaren Abu Karim kuwa har yanzu Allah bai ba shi haihuwa ba. Wanda kuma matsalar daga ɓangaren matarsa Aisha yake. Sai kuma bai damu da hakan ba, don ya yi imani cewa haihuwa da rashinta duk na Allah ne. Don kuwa bata haihu ba, hakan ba zai sa shi ƙarin aure ba. Abu Jahidu kuwa tun daga kan Malik ba su sake haihuwa ba. Wani zuwa Dubai da su Abu Muhammad da kuma Safiya suka yi. Shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakanin Safiya da Malik. Lokacin ma Safiya na ɗauke da ɗan ƙaramin ciki. Kura suka zo tafiya maƙalewa Safiya Malik yayi, a cewarsa zai bi ta har sai ta haifa masa ƙanwa kafin ya dawo. Kasancewa yana zuwa school shi yasa Ummu Abdiya ba su amince ba, don a lokacin ma exam suke yi. Kuma su ma ba sa so ya nesa da su. Haka su Safiya suka dawo suna ci gaba da renon cikinsu cikin ƙaunar juna. Lokacin da cikin Safiya ya kai haihuwa, Abu Muhammad ɗaukan ta suka wuce Saudiya. Cikin ikon Allah kuwa a ƙarshen watan Ramadana to, daren wani Juma'a inda ta haifo kyakkyawar ‘yarta mace mai tsananin kama da ita. Duk da kasancewar Safiya kyakkyawar mace ce ta gaske, amma kuma duk kyawunta sai bibin nata da ta haifa ta zo ta zarta ta kyau. Ranar suna yarinya ta ci suna Aisha, inda aka yanke za a dinga kiranta da Laila. Lokacin da aka haifi Laila kuwa Malik na da shekara 14. Don har an tura shi karatu USA, wato United States of America. Haka dai rayuwarsu ta ci gaba, Laila na da shekara 1, Ummu Rauda wato mahaifiyarsu Abu Jahid da kuma Abu Usman Na'ib wato mahaifiyarsu suka yi accident wanda shine sanadin da Allah ya ɗauki rayuwarsu. Al'amarin da ya girgiza Abu Jahid da kuma Abu Karim da kuma Mahmud kenan. Take suka tattara kayansu da iyalansu suka taho Najeriya. Sun yi kuka sosai na rasuwar mahaifan nasu. Bayan kuma an yi sadakar bakwai ne suka tattara kowa ya koma ƙasar da yake. Haka suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu gaba ɗaya duk wani farin ciki ya ragu. Rashin iyayen nasu ya sanyaya musu jiki ƙwarai. Ɓangaren Malik kuwa gaba ɗaya rayuwarsa ta koma Amerika. Karatu yake yi sosai. Game da halin miskilancinsa kuwa sai abin da ya ƙaru. Laila kuwa yanzu shekarunta 7 a duniya, daga kanta kuma Sofiya bata sake haihuwa ba.
To mata, kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, Mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa, ta kashe wayarta, in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali, sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar wannan mallakar sirinjin, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata, wato 081 42 80 0199, 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Saudiya za ku iya samun wannan mallakar a kan wannan nambar 0597 34 38 49, wato 0597 34 38 49. Ga mutanen America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su yi mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.